Haka muka yi da wani tsohon principal wanda ƙarshe a unguwar ya zauna. Ka je makabarta, aka zo za a saka yarinya mace a kabari. Na ce, "Jama'a, cikin ku wane ne jiya bai kwanta da matar shi ba?" Sai kawai sai hau faɗa, wai shi ya zauna a ƙasar Masar. To ko shi ne Husni Mubarak, to ina ruwana? Wai kawai shi ya zauna a ƙasar Masar, bai taɓa jin wani malami ya yi irin wannan ba. Sai na ce, a Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shine yake faɗin wannan hadisin, yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Al-Muhalla ta al-Imam Ibn Hazm. Shi ya karanta Bukhari bai gani ba. Sai na ce, a ka karanta. Ran nan na zo wucewa ƙofar gidan shi dan isgilanci, wai sai ce mu, "Ya walad, ya walad, wai kai yaron nan, zo ga Bukharin, zo ka buɗo mini." Kawai ina yin haka, kawai sai na buɗo mai. Sai wai kuma sai ce, "To hujja kenan?" Sai na ce, a ita kenan mana, amma dai na faɗa ta tabbata. To kaga zaman da ya ƙasar Masar aikin banza ne. Saboda haka kun gani jama'a, idan ka karanta, ai in ka sai littafin sai ka karanta. Da wannan ne nake ganin aibin ɗaliban ilimi a wannan zamanin. Sai ka ga ɗalibi, ga littattafai a nan, jama'a suna jiran ku ne ku karanta, wai kai kuma kana gaban makarantar nan kana wasa da handset ɗinka, kana ta duba waye ya abin nan, ka sanya wani shegen abu a kunne, wai kana jin wa'azi da aka yi a ƙasa kaza. Allah ya saka maka da alheri, amma ka yi kuskure, domin kai yanzu ba wa'azi kake buƙata ba fiye da karatu. Ana son ne kai ka ginu, ka ginu yadda nan gaba kai za ka yi wa'azin. So akwai abubuwa da shaidan yake bullo maku. Ku je ku karanta littafin Ibn al-Jauzi, Talbisu Iblis, da littafin Ighathatul Lahfan min Masayidi Shaitan na Ibn al-Qayyim. Malaman suka ce idan shaidan ya gane idan an kira sallah ka taho sallah, za ka samu sallah a kan lokaci. Ana kiran sallah sai ka ji wata aya mai daɗi da ka manta ta, sai ka ji ka tuno ta, sai ka fara tilawa. Sai kuma kawai sai ka ji ta kakare maka, sai ka ɗauko Ƙur'ani, sai ka gano ta har a yi sallar. Sai shaidan ya riya maka, to ai Ƙur'ani kake dubawa, to ai Ƙur'ani na gaba da komai. A yanzu da ka kira sallah ko sallar ce take gaba. To shine shaidan ya mai da kai sakarai kenan, yayi wasa da hankalinka. Saboda haka a lokacin da zaka je ka sanya karatun Hamawiya ko tafsirin Malam Ja'afar a cikin CD kana ji, kai shaidan ya bullo maka ta nan ne, saboda ya gane in ka je kana nazari cikin littattafai, nan gaba kai ne za ka yi tafsirin, to sai baka a matsayin mai saurare. Eh wallahi, madakhil, madakhil, masayidu shaitan, fatsa yarfe na shaitan ne da yake watsawa yake kamo mutane. Ibn al-Jauzi Abdurrahman cikin Talbisi Iblis ya ce idan kai alaramma ne, shaidan ba zai bullo maka ta karatun hadisi ba, zai bullo maka ta Qur'ani ne. In kai malamin hadisi ne, ba zai bullo maka ta Larabci ba, ta hadisi zai bullo maka. Saboda haka ku lura da kyau,